Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Cikin ɓacin rai Abdul yake kallon Saudala da ta riƙe ƙugu tana girgiza. Abdul ya ce, ke ni kike kira da gardi ƙaton banza? Cikin rashin tsoro Saudala ta ce, ai sunan da ya dace da kai kenan, na mamaja kawai. Cikin zafin nama ya ɗauke ta da mari ya ce, ni za ki yi wa rashin kunya? Ni sa'anki ne? Wace ce ke? Cikin mamaki Saudala take kallon sa, wai yau ita aka mara. Cikin faɗa mama ta ce, kai Abdul, me haka? Ya za ka mari yarinya haka kawai eh? Cikin ɓacin rai Abdul ya ce, mama ba kya ganin rashin kunya take min, ni za ta ce wa na mamajo? Wai don Allah ina kuka samo wannan mara kunya? Abba ne ya katse shi da faɗin, ƙanwar taka kake cewa wace ce ita? Saudat ce fa. Abdul ya ƙura wa Saudala ido. Sai yanzu ya gane ta. Abdul ya ce, wai Abba kana nufin wannan 'yar wajen uncle ce? Mama ta ce, ita ce mana. Ka ɗau hannu kawai ka mari yarinya. Abdul ya kalli Saudala da take hawaye ya ce, rashin kunya kike ji da shi ko? To zan saita miki zama a gidan nan. Cikin masifa Saudala ta ce, sai dai mu saita wa juna zama wallahi. Cikin ɓacin rai ya miƙa hannu zai kamo ta, cikin sauri ta gudu. Sai da ta je ƙofar ɗakin sa'annan ta juyo ta ce, kuma Yasin sai ka yi nadamar marina mai hancin karas kawai. Ganin ya nufo ta, ta yi saurin shiga ɗaki ta kullo ƙofa. Abba ne ya ce, Abdul zo ka zauna. Dawowa ya yi zauna. Abba ya ce, Abdul, Saudat ƙanwarka ce. Yanda ka ɗauki Fadila a matsayin ƙanwa haka nake so ka ɗauki Saudat. Ka yi haƙuri, Saudat ba ta da dama kuma gaskiya ban ji daɗin marin da ka yi wa Saudat a gabana ba. Yanzu ga shi za ka janyo wa kanka raini a wajenta. Daman ba ka kula Saudat ba ya ka cika bare har ka ɗaga hannu ka mare ta. Ita ma Saudat ɗin zan yi mata magana, ka kiyaye gaba bana so ka ƙara maimaita abin da ka yi yanzu. Miƙewa Abba ya yi yana faɗin, ni na shiga ciki sai da safe. Fadila ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Mama ma ta ce, Abdul, ka san Saudat sai ta rama abin da ka yi mata, ko da ike ba ka san halinta ba ne, mu kwana lafiya. Ta faɗa tana miƙewa ta hau sama. Falo ya rage daga Abdul sai Fadila. Fadila ta kalli Abdul ta ce, Yaya Abdul ka yi haƙuri, haka halin Saudat yake, ba ta jin magana kuma na tabbata sai ta rama abin da ka yi mata yanzu. Ɗaga ido Abdul ya yi ya kalli Fadila don shi a rayuwarsa ba ya son raini ko kaɗan. Ya ce, ai kam zan saita mata zama a gidan nan don ba zan juri rashin kunya ba. Fadila ta ce, ba ka ji wai me ta ce maka ba, sai dai ku saita wa juna. Ya ce, wai shekarunta nawa? Fadila ta ce, 12 zuwa 13 na ji ummanta ta faɗa. Ya ce, shi ne za ta ce za ta saita min zama don ta raina ni? Amma zan cire mata aljanun da suke kanta. Fadila ta ce, ka dai yi a hankali bro, don ita ma ba ta da dama. Cikin fusata ya ce, me ta isa ta yi min, za ta rama marin ne ko me? Fadila ta ce, ko kaɗan ba za ta rama mari ba, amma sai ta samu hanyar da za ta fanshe. Miƙewa Abdul ya yi ya ce, to mu zuba ni da ita. Yana gama faɗar haka ya fice daga falon. Abin dariya ya ba wa Fadila, a ranta ta ce, yanzu Saudat ta samu sabon abokin faɗa. Shiga ɗaki Fadila ta tarar da Saudala a zaune tana kaɗa ƙafa. Ƙarasawa ta yi ta zauna kusa da Saudala ta ce, Saudat kina zaune kenan? Na zata ma kin yi bacci. Kallonta Saudala ta yi ta ce, ta yaya zan yi bacci bayan abin da wannan mai hancin karas ɗin ya yi min? Fadila ta ce, yaya Abdul ɗin ne mai hancin karas? Saudala ta ce, shi ɗin. Fadila ta ce, yanzu ki kwanta, kin ga gobe kina da makaranta, kar ki je ki makara. Banza Saudala ta yi mata kamar bata ji ba. Murmushi Saudala ta yi ta ce, na samo Yasin. Fadila ta ce, me kika samo? Saudala ta ce, babu komai. Miƙewa Saudala ta yi ta je ta kwanta abinta.
Abdul kuwa mamakin rashin kunyar yarinyar yake, kwafa yayi ya ce, "Zan gyara miki zama yarinya." Da haka bacci ya ɗauke shi. Washegari Saudala ko Abba bata gani ba. Kuɗin break ma mama ce ta bata ta tafi makaranta. Masha Allah, Saudala tana fahimtar abin da ake koya musu. Matsalar ta kawai Turanci, amma idan ta tuno gobe za a fara yi mata lesson sai hankalinta ya kwanta. Yau kam da ƙyar Khadija ta kula Saudala, sabida tana jin haushinta jiya ta ce wa yayanta baya wanka. Da taimakon Khadija Saudala take gane wani abun na Turanci. Bayan an tashi Saudala ta dawo gida ta yi wanka ta yi sallah, ko abinci bata ci ba. Bacci ya ɗauke ta. Bayan sallar isha kowa yana falo a zaune. Saudala tana zaune tana game a wayar Fadila. Ɗagowarsa da za ta yi suka haɗa ido da Abdul. Tsaki ta yi ta girgiza mai kai alamun za mu haɗu. Abba ya yi wa Saudala faɗa a kan rashin kunyar da ta yi wa Abdul. Abin da ya kuma tunzura Saudala kenan washegari bayan ta dawo daga makaranta, bayan sallar la'asar lesson teacher ɗinta ya zo suka fara karatu. Alhamdulillah, Saudala tana fahimtar abin da ake koya mata. Bayan sun tashi har ta yi hanyar falo ta dawo baya. Abdul ta gani a bayan gida yana zaune yana waya. Murmushin mugunta Saudala ta yi cikin sauri ta shiga falo. Allah ya sa babu kowa. Sama ta hau ta je wajen wata windo wacce a saitinta Abdul yake a zaune. Ruwa ta ɗebo cikin bokiti ta je daidai tagar ta sharara mai ruwa. Abdul yana zaune ya ji saukar ruwa a jikinsa. Nan da nan ya gigice yana share na fuskarsa. Dariyarta ya jiyo daga sama tana yana juya suka haɗa ido. Hannu ta ɗago mai alamar he, ta ce, "Ko kana buƙatar wani wankan ne mai hancin karas?" Ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Cikin ɓacin rai Abdul ya miƙe. Ya nufi hanyar falo. Ɗaya daga cikin yaransa ne ya gano Abdul yana tahowa jikinsa duk ruwa kamar wanda ruwan sama ya yi wa duka. Cikin sauri ya nufe shi ya ce, "Oga, lafiya na ganka haka?" Ko kula shi Abdul bai yi ba ya shiga cikin falo. Mama da Iya suna zaune a falo suka ga ya shigo a fusace. Ga ruwa yana ɗiga a jikinsa. Mama ta ce, "Lafiya Abdul na ganka haka?" Kafin ya bada amsa Saudala ta riga shi da faɗin, "Kai, wannan mai hancin karas ɗin yau kuma wasan ruwa aka yi?" Ta faɗa tana riƙe baki. Sai kuwa Iya ta karɓe da faɗin, "Amma ka ji kunya, da girmanka kake wasan ruwa yanda ka jiƙa jikinka Allah ya sawwaƙe." Ta ƙare maganar tana dariya. Abdul kam ya rasa me zai ce, lallai wannan shi ake kira ga mari ga tsinka jaka. Kallon Saudala ya yi da take sheƙa masa dariya. Cikin ɓacin rai Abdul ya nuna Saudala ya ce, "Ni za ki zuba wa ruwa sannan ki zo kina raina min hankali? Ki shiga hankalinki. Ni ba sa'anki ba ne wallahi. Dan na karya ki ba wani abu ba ne a wajena, za ki san ni kika yi wa haka." Fuhu ya juya ya fice daga falon. Saudala kam gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Gabanta sai faɗuwa yake. Mama ce ta ce mata, "Saudat, me yasa kika zuba wa Abdul ruwa?" Saudala ta ce, "Mama, shi ne fa ya mare ni." Mama ta ce, "Au, ramawa kika yi kenan?" Saudala ta ɗaga kai alamar eh. Mama ta ce, "Haba Saudat, Abdul fa yayanki ne, yanzu idan baba ya ji abin da kike yi zai ji daɗi?" Saudala ta ce, "A'a." Mama ta ce, "To ki daina kin ji, in an jima ki je ɗakinsa ki ba shi haƙuri." Saudala ta ce, "To." Iya ta ce, "Au, yanzu yarinyar nan ke kika yi masa wannan wankan sannan kika ce wai wasan ruwa yayi? Kai amma ke 'yar jakar uba ce." Mama ta ce, "Ke ma dai Iya da wani zance kike, yanzu Abdul da girmansa sai ya yi wasan ruwa?" Iya ce ta ce, "Yo wa ya sani?" Saudala kam ɗakinsu ta shiga tana faɗin, in dai sai na ba shi haƙuri zai haƙura, sai dai to ni ma ya ba ni haƙuri, in ba haka ba sai dai mu ci gaba da daga inda muka tsaya." Abdul kuwa zagaye yake a cikin ɗakinsa ya rasa tunanin me zai yi. Zama ya yi akan kujera ya ce, "Zan koya wa yarinyar nan hankali, za ta san ba irin mu ake rainawa ba." Da daddare suna zaune amma ban da Abdul. Saudala da kanta ta ba wa Abba labarin abin da ya faru. Sa'annan ta ɗora da cewa, "In yana so na daina faɗa da shi to ya bani haƙuri." Ta faɗa cike da yarinta. Murmushi Abba ya ce, "Na ji, Ramawa kika yi amma ai shi yayanki ne ko kin manta? Ta ce a'a. Ya ce to ki daina hakan babu kyau. Gobe in kin dawo daga makaranta ki je ki ba shi haƙuri. Ta ce to. Washe gari ta kama Friday. Saudala da wuri ta dawo daga makaranta. Bayan lesson teacher ɗinta ya zo sun gama karatu ta koma falo. Tana zaune tana tunani ta je ta ba shi haƙuri ko kar ta je. A fili ta ce ai Abba ne ya ce na je, gwara in je kar Allah ya ƙona ni a wuta. Miƙewa ta yi ta tafi ta nufi ɗakin Abdul. Da sallama Saudala ta shiga falon, yana zaune a kan kujera ya ɗora laptop a kan center table yana dannawa da alama aiki yake. Da ƙyar ya amsa sallamar ko ɗagowa bai yi ba ya ci gaba da aikinsa. Ɗaya daga cikin kujerun Saudala ta zauna cikin sanyin murya ta ce dama Abba ne ya ce na zo na baka haƙuri. Tana gama faɗar haka ta miƙe za ta fita. Ke! Abdul ya faɗa cikin tsawa lokacin da take ƙoƙarin buɗe ƙofar. Juyowa ta yi tana kallonsa. Ya ce dawo ki zauna. Ganin yadda ya haɗe rai ya sa Saudala ta koma ta zauna a inda ta tashi. Tsawa ya daka mata ya ce sauko ƙasa ki zauna ko na ɓalla ki. Ba ƙaramar tsorata Saudala ta yi ba don ba ta son tsawa. Cikin sauri ta zamo daga kan kujerar ta zauna a kan kafet. Abdul ya ce haka ake ba da haƙuri a garinku? Saudala ta yi shiru ba ta amsa ba. Abdul ya ce ba magana nake miki ba. Kai ta girgiza alamun a'a. Ganin tana neman ta mai da shi mahaukaci kawai sai ya zare belt ya nannaɗe a hannunsa. Ya ce na ga alama in ba dukanki na yi ba ba za ki yi magana ba. Cikin kuka Saudala ta ce a'a. Ya ce saboda kin raina Abban ne ko me? Saudala ta ce a'a. Ya ce to menene? Shiru ta yi ba ta amsa ba. Miƙewa ya yi kamar zai dake ta. Cikin rawar murya Saudala ta ce don Allah ka yi haƙuri. Ya ce ba zan haƙura ba tun da ke dai ba ki da kunya. Ta ce na fa baka haƙuri don Allah ya yi Abdul ka haƙura. Komawa ya yi ya zauna ya ce me yasa kika raina ni? Ta ce na daina. Murmushi ya yi ya ce na fahimce ki akwai tsoro, sa'annan akwai rashin kunya. Laptop ɗinsa ya ci gaba da dannawa ita kuma ta haɗa kai da gwiwa tana faman kuka. Kallon ta yi sa'annan ya ce tashi ki ban waje. Ai kafin ya rufe baki tuni ta miƙe ta je bakin ƙofa. Sai da ta riƙe handle ɗin ƙofar ta ce an yi maka rashin kunyar kuma duk abin da ka yi min yanzu Yasin sai na rama. Mugu kawai. Tana gama faɗar haka ta fice a guje. Shi kam Abdul mamakin ta yake. Anya kuwa ba ta da aljanu? Da gudu Saudala ta shiga ɗakinsu tana mai da numfashi. Fadila ta kalle ta ta ce lafiya na ga kin shigo da gudu? Juyawa Saudala ta yi don ita bata ma san tana ɗakin ba. Saudala ta ce babu komai. Fadila ta ce to Allah ya kyauta. Washe gari ranar Asabar da wuri Saudala ta tashi ta yi wanka ta nufi kicin don ta taya mama aiki. Da yake ba makaranta haka Saudala ta dinga game a waya kafin lokacin Islamiyya ya yi. Fadila ce ta fito ta ce mama ni kam yau ina yaya Abdul ya shiga? Mama ta ce ai da sassafe ya tafi Adamawa. Saudala tana jin an ce Adamawa sai kawai ta fara kuka. Mama ta kalle ta ta ce Saudat me ya faru? Cikin kuka ta ce ina son ganin baba da Umma na daɗe ban gan shi ba. Fadila ta dafa ta ta ce ki daina kuka nan da wasu kwanaki baba za su dawo nan ki yi haƙuri ki daina kuka. Share hawayenta ta yi bata ce komai ba. Abdul kuwa tun da ya isa Adamawa ya ƙarasa gidan baba. Baba yana zaune a tsakar gida yana cin abinci. Umma na ɗaki. Sallama Abdul ya yi ya shiga. Abba yana ganin sa ya miƙe yana faɗin Abdul kai ne? Sannu da zuwa. Zama Abdul ya yi yana murmushi sosai baba ya yi farin cikin ganin ɗan nasa. Bayan sun gaisa da Umma Abdul ya huta ya ci abinci suka fita shi da baba. Yawon gonakin baba da na Abdul suka yi. Shi kansa Abdul ya ji daɗin zuwansa garin. Bayan sun koma gida baba ya ce ina kwa Saude? Na san tana nan tana tsokanar da ta saba. Dariya Abdul ya yi ya ce ai yanzu ba Saudat ɗin da ba ce.
Ai in ka ganta ba za ka ce ita ba ce. Cikin jin daɗi Baba ya ce, "Alhamdulillah, haka ake so ai." Shi kam Abdul ya faɗi haka ne saboda hankalin Baba ya kwanta. Baba ya ce, "Abdul, wancan satin na je Kano na yi bincike a kan yarinyar da kake neman aure. A yanda aka bani bayani haƙiƙa iyayenta masu mutunci ne. Kowa yana yabon mahaifinta sosai. Ina so a cikin wannan watan zan je mu gana da iyayenta a kan maganar biki. Nan da yaushe kake so a sa ranar?" Sunkuyar da kai Abdul ya yi yana sauraron sa. Baba ya ce, "Ka yi shiru baka ce komai ba." Cikin kunya Abdul ya ce, "Baba, duk lokacin da ya yi muku ya yi min nima." Baba ya ce, "To shi kenan, za mu yi waya da Hamma Umar ɗin na ji ta bakinsa." Abdul ya ce, "To Baba." Haka suka wuni suna shan hira. Washegari Abdul ya baro Adamawa cike da tsaraba. Da magariba Abdul ya shiga garin Abuja. Ya isa gida ya nufi falo. Gaisawa kawai suka yi da su ya juya ya koma part ɗinsa don a gajiye yake. Da safe ta kama Monday, Saudala an yi shirin makaranta, amma har lokaci ya kusa ƙurewa direba bai zo ba. Ga shi Abba da wuri ya fita balle ya sauke ta. Abdul Mama ta yi wa waya ta ce ya zo ya kai Saudat makaranta. Bayan Mama ta gaya masa ta koma ɗaki. Shi kuwa Abdul yana sane ya ƙi fitowa da wuri har sai da Saudala ta makara. Ko da suka shiga mota ko kallon ta bai yi ba, ita ma kuma bata ce ƙala ba. Suna zuwa ya sauke ta ya juya. Saudala tana shiga ta ga ana dukan makara. Ga Saudala da tsoron duka tana ihu aka yi mata wannan dukan. Ai kam ta ɗau alƙawari sai ta rama abin da ya yi mata. Haka ta dawo gida ranar ko karatu ba ta gane ba. Bayan kwana biyu da yamma Saudala tana zaune a falo. Abdul ya shiga cikin sauri. Mama ta ce, "Abdul, saurin me kake yi ne haka?" Ya ce, "Mama, waya aka yo min yanzu ana neman mu shine zan je na shirya na tafi." Yana gama faɗar haka ya fita. Mama ta ce, "Allah ya bada sa'a." Saudala na jin haka ta yi murmushi ta ce, "Yanda ka sa ni na yi lattin makara, kai ma yau sai ka yi latti." Miƙewa ta yi ta nufi ɗaki. Ɗaki Saudala ta shiga ta buɗe kayanta ta ɗauko abin da ta ɓoye a cikin rigarta ta fito. Fitowa harabar gidan ta yi tana ƙarewa motocin gidan kallo. Murmushi ta yi ganin duk motocin ba sa nan sai ta Abdul kawai da ya sa aka wanke masa. Gefe ta koma inda babu wanda zai ganta. Gwafa ɗin da ta ɓoye a rigarta ta ɗauko haɗe da kibiya guda uku. Kibiyar ta sa a jikin gwafar ta saita tayar motar ta harba ɗaya ta sace. Ta kuma ɗauko wata kibiyar ta ɗan matsa kaɗan ta kuma saita wata tayar ta harba. Ta tashi za ta koma ɗaya gefen don ta sace sauran ta gan shi ya fito cikin sauri. Tsayawa ta yi tana kallonsa tana ƙunshe dariya. Abdul kuwa yana ƙarasowa motar ya buɗe ya shiga. Kunna motar ya yi amma kuma ta ƙi tafiya. Fitowa ya yi cikin ruɗewa yake kallon tayoyin har guda biyu a sace. Dafa kai ya yi cike da takaici ya juya ya ga ba motar Mama, ya ga babu ta Abba, babu wacce ake kai Saudala makaranta. Kuma kallon tayar ya yi. Sai a sannan ya lura da kibiyoyin da suke a jikin motar. Cike da mamaki ya ciro kibiyar yana kalla. A ransa ya ce, "Me ya kawo kibiya a jikin taya? Kenan da gangan aka yi kenan. Amma wa zai yi masa haka?" Juyawar da zai yi ya ga Saudala a zaune a ƙasa tana ta dariya har da birgima. Suna haɗa ido Saudala ta miƙe tana rawa. Cikin waƙa take faɗin, "A hayye na rama abin da aka yi min. Kai ma dole ka makara yau. Ko ma dai mene ne na rama." Gwalo ta yi mai ta kuma ƙyalƙyalewa da dariya. Abdul ransa in ya yi tiriliyon ya ɓaci. Cikin sassarfa ya nufe ta yana huci. Ai Saudala na ganin haka ta miƙe a guje ta shiga falo. Mama na zaune a falo ita kaɗai tana kallo ta ga shigowar Saudala a guje ta shiga ɗaki ta kulle ƙofar. Mama ta ce, "Ke Saudat, lafiyar ki?" Ba ta ƙarasa ba ta ga Abdul ya shigo a fusace. Bai tsaya kula Mama ba ya yi hanyar ɗakin su Saudala. Mama ta riƙe baki tana kallon sa cike da mamaki.
Me kuma ya haɗa su? Dukan ƙofar yake kamar zai ɓalla ta. Wayarsa ce ta fara ringing, yana dubawa ya dafa kai cikin sauri ya yi picking yana faɗin, "Ga ni nan zuwa." Kashe wayar yayi ya juya ya fita. Abdul yana fita ya ga direban da yake kai Saudala ya dawo. Karɓar motar yayi ya fita a guje. Saudala na jin fitarsa ta buɗe ƙofar tana dariya tana faɗin, "Kaɗan ma ka gani mai hancin karas." Abdul bai dawo ba sai bayan sallar isha, ko falo bai shiga ba ya wuce fat ɗinsa don yau ransa a ɓace yake. Sai kusan ƙarfe 9 sa'annan ya fito ya shiga falo, kowa yana zaune banda Abba da Saudala da ke assignment a ɗaki. Tunda ya shigo fuskarsa a haɗe take, dining ya nufa ya fara buɗe-buɗe. Mama ta ce, "Ai Abdul, sai dai Fadila ta dafa maka abinci don ɗazu na yi baƙi abincin ya ƙare." Abdul ya ce, "Ga wani ai a nan." Mama ta ce, "Uhum, na Saudat ne, ita ma bata ci ba." Murmushi ya ce, "Mama, Saudat ɗin ta dafa wani, yunwa nake ji." Ya faɗa yana kai loma. Saudala kam tana cikin yin assignment ta ji cikinta na ƙarar yunwa. Miƙewa ta yi ta fito daga ɗakin, tana fitowa ta yi wajen dining. Bata kula ba da shi a kan dining ɗin ba sai da ta ji ƙarar plate sannan ta kalle shi. Wata dariya ce ta kubce mata, ai kam ta shiga ƙyaƙyatawa. Sanin halinta ya sa babu wanda ya mata magana. Iya ƙuluwa Abdul ya ƙulu, wato ta mayar da shi ma mahaukaci kenan. Sai da ta gaji don kanta sa'annan ta yi shiru ta ce, "Mama, ina abinci na?" Mama ta ce, "Kin gama dariyar? To abincinki ga shi nan Abdul yana ci. Sai dai ki dafa noodles in za ki iya." Ta ce, "Dama ba na son cin wannan abincin tunda na ga yaro ba ƙashi a ciki ya dagargaje. A ci." Ba ta ƙarasa ba Abdul ya miƙe da sauri ya isa wajen sink ɗin wajen dining ɗin yana zubar da abincin bakinsa. Ai Saudala tana ganin haka ta fara dariya kamar sabuwar kamu. Cikin sauri Fadila ta iso wajen ta riƙe shi tana faɗin, "Sannu bro." Mama ta ce, "Saudat, yaushe kika ga yaro ba ƙashi a ciki?" Cikin dariya ta ce, "Yasin mama, ƙarya nake. Babu abin da na gani tunda ni ma ban ci abincin ba. Shi ma ba zai ci ba." Tana faɗar haka ta yi ɗaki a guje. Da kallo suka bi ta suna mamaki wayo da tsokanar Saudat. Abdul kuwa kamar ya ɗora hannu a ka ya yi ihu haka yake ji. Ɗaki ya koma ransa a ɓace ya shiga zagaye ɗakin. Firij ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya sha yana ajiyar zuciya. Zama ya yi a kan kujera yana tunanin abin da zai yi wa yarinyar nan. Haka ya ɓata lokaci a zaune ya rasa abin da zai yi wa Saudala don ya huce fushinsa. A fili ya ce, "In ba zane yarinyar nan na yi ba, ba za ta shiga hankalinta ba." Tashi ya yi ya nufi ɗakin su Saudala. Yanzu babu kowa a falon, kowa ya tashi. Da ƙarfi ya buɗe ɗakin. A zaune ya ga Saudala tana yin dariya ita kaɗai. Don Fadila ta je ɗakin mama ɗauko littafinta. Tana ganin shi ta yi tsit kamar ba ita ba. Ƙarasowa inda take kunnenta ɗaya ya kama ya murɗa shi da ƙarfi. Ihu Saudala ta yi tana hawaye, kafin ta yi wani abu ya ɗauke ta da mari. Ta buɗe baki za ta kuma ihu ya ce, "Kina ƙara min ihu sai na zane ki da waya." Tsif ta mayar da kukan tana ajiyar zuciya. Zama ya yi sa'annan ya kalle ta ya ce, "Wato ke ba za ki natsu ba ko? Ke ga mara kunya, to bara ki ji. In dai haka za ki yi to ni kuma ba zan gaji da zane ki ba." Cikin kuka ta ce, "Allah yaya Abdul, na daina." Cikin tsawa ya ce, "Shut up your dirty mouth. Ni za ki raina wa hankali? To bara ki ji. Daga yau mun sa ƙafar wando ɗaya da ke. Tun da ba ki da mutunci." Zaro ido ta yi ta ce, "Yasin, ni ba 'yar iska ba ce da zan sa wando ɗaya da kai." Ta so ta ba shi dariya amma sai ya basar. Don in ya sake ya yi dariya shi kenan za ta kuma raina shi. Haɗe rai ya yi ya ce, "Ni dai na faɗa miki, in kunne ya ji jiki ya tsira." Ta miƙe. Ya miƙe ya fita daga ɗakin. Tunda ya fita Saudala take kuka, ga zafin da kunnenta yake mata. Ga shi ya ce za su saka ƙafar wando ɗaya. Ta ce, "Wallahi sai na rama. Ni ma yanda ka sa jikina yana zafi. Yasin, kai ma sai ka ji a jikinka, banza mugu ɗan iska." Masu sauraro, wane plan Saudala za ta kuma haɗa wa Abdul? Mu haɗu a shiri na gaba don jin plan ɗin da Saudala za ta haɗa wa Abdul. Taku har kullum Fatima 'yar gata.